Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Kwanciyar kissa ga manyan mata. Gaba ɗaya rayuwar mace ya kamata ya kasance ne cikin kissa, musamman kuma lokacin da aka ce ta yi aure tana gidan mijinta da zama. Kama daga tafiya, hira, cin abinci, dariya, murmushi da kwanciyar jima'i, ya kamata mace tana yin su ne a cikin kissa har da kisisina a gaba ɗaya na rayuwar aurenta. Wannan shi ne yake sa namiji ya kasa yin rayuwa ba tare da ita ba. Wannan yake sawa duniya ta riƙa cewa mace ta mallaki mijinta. Kissa yake sawa da zarar namiji ya kusanci wata mace ba mai yi masa kissa ba, sai ya ɗauka tamkar yana tare da mutum-mutumi ne. Sai dai da dama mata suna iya ƙoƙarinsu a kan waɗannan kissa da na ambata a baya matuƙar ƙoƙari. Sai dai kuma akwai wani kissar da mata ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, ko ma ba su san shi ba, kamar kissa na zama da miji ko kuma kwanciya. Zama ba ina nufin zaman aure ba, a'a, zama a kujera, tabarma ko duk wani mazaunin da mace take zama a lokacin da take tare da mijinta a hali na nishaɗi. Shi ma kwanciya ba ina nufin na jima'i ko barci ba, a'a, ina nufin kwanciya na jiran dawowar miji gida ko tsammanin shigowarsa. Sau tari wasu maza ba sa shigowa gidajensu da niyya ko sha'awar jima'i da matansu, amma suna tsintar kansu cikin buƙatar jima'i ne sakamakon irin ƙissar da matan suka yi ko nuna musu bayan shigowarsu gida. Wasu mazan suna dawowa ne cikin gajiyar da ba su buƙatar yin jima'i, wasu cikin damuwa na yau da kullum na rayuwa da yake ɗauke musu sha'awa. Don haka idan har ba su da kissar da za su jawo hankalin mazajensu da shi ba, za a jima kowa na kallon kowa. Mace na da buƙatar jima'i, shi kuwa miji ya kwaso matsalar waje ya shigo gida da su, wanda suke ɗauke masa sha'awa. A lokacin hira da mijinki, musamman lokacin da kuke ku biyu kuna zaune, kada ki kuskura ki rinƙa saka masa kayan da za su ɓoye masa jikinki. Ɗaurin ƙirji kuma a wannan lokaci ba naki ba ne, kamata ya yi ki samu kayan da za su fito da halittarki a fili, ma'ana kaya masu shara-shara. Kada ki sake ki sanya kayan da za su hana ɗuwawunki juyawa ko kaɗawa a lokacin da kika tashi ɗauko masa wani abu, yadda zai kalli murɗawansu ko juyawansu. Saka rigar nono ba naki ba ne a lokacin da kike zaune da miji ana hira. Kuma kada ki saka rigar da za su hana nonuwanki kaɗawa a lokacin da kika doso mijinki. Ki tabbatar rigar da kika sanya zai bai wa mijinki damar arba da kan nonuwanki. Kada ki damu kina da ɗuwawu ko ba ki da su, kada ki damu kina da nonuwa ko ba ki da su. Muddin suna cikin sutura, ma'ana ba a fili kika fito da su ba, kuma suna cikin kayan da za su bayyana alamunsu, babu namijin da ba zai yi sha'awarsu ba. Abun ma sha'awa shi ne, ko dai a haka ya auro ki, ko kuma a hannunsa kika canja. Don haka saki jikinki ki yi amfani da abin da kike da shi yadda ya dace, ki kuma kimtsa su yadda za su ɗauke hankali. Ki tabbatar a yayin da za ki zauna da mijinki, kayan da kika sa ba su rufe cinyarki duka ba. Za ki sanya kayan ne da za su fito da cinyarki a fili, domin shi cinyar mace yana cikin jerin halittar mace da namiji ba ya iya haƙurin arba da shi. Kuma ki tabbata yanayin zaman da kuka yi da mijinki zai iya hangen tudun gabanki ko kuma shaitin marabar farjinki idan kika ɗan buɗe ƙafafuwanki ko kuma kika duƙa domin ɗauko wani abu a gabansa, ko da kuwa ke ce kika yar kina sane. A taƙaice a wannan yanayin kada ki zama tsirara tumbur, kuma kada ki zama kina sanye da kayan da za su ɓoye jikinki ko riƙe miki jiki gam. Bincike ya nuna cewa maza ba su cika saurin kamuwa da sha'awar jima'i ba idan suka ga mace tsirara tumbur a farko, kamar yadda idan suka ganta a rabi tsirara. Domin haka babu buƙatar ki yi tsirara domin shawo hankalin mijinki. Ki tabbatar kin yi shiga na rabi tsirara, za ki ga yadda zai yi zumuɗinki kamin ko gama hirar ko kamin ya gama cin abincinsa ko kimtsawa.
Mata da dama sukan yi kuskure a lokacin da suke kwance suna jiran dawowar mazajensu, ko kuma sun dawo kafin su shigo makwancinsu. Wasu matan zuwa suke su shiga bargo ko su samu wani mayafi su rufe jikinsu, wai da sunan suna jiran miji ya shigo. Idan miji ya shigo ya same ki a wannan yanayin, idanuwanki biyu ko kina barci, babu wani marmarin jima'i da zai yi a wannan lokacin. Idan a gajiye ya dawo, ƙila ma ki ga yana ƙoƙarin neman ruwan da zai sha Panadol ne ya nemi kwanciya da sunan zai huta. A yayin da kike kwanciyar jiran miji, kada ki yi shiga irin wanda muka ambata a baya. Kina iya shiga irin wanda muka ambata a baya ko kuma makamancin irinsa. Idan idanuwanki biyu ya shigo, ko kuma ya ma jima da shigowa, wataƙila yana shirin kwanciya ne kike jiransa. A wannan yanayin ki yi kwanciyar da zai fito da tudun ɗuwawunki a fili ko cinyarki, yadda ba zai ɓoye gabanki ba kuma bai fito da shi ba. Idan kuma a rubda ciki kika kwanta, za ki yi wannan kwanciyar ne ki ware ƙafarki, irin kwanciyar da ake cewa ba zan wuce tayi ba ko kuma je ki an yafe miki, domin ba kowane namiji ba ne yake iya kau da kansa a lokacin da ya yi arba da irin wannan kwanciyar ba. Yana ganin ki a wannan bajen, zai tashe ki da sunan ki ɗebo mashi ruwa ya sha, saɓanin kin shiga bargo kin duƙunƙune, maimakon samun kayan sanyi masu motsa sha'awar maigida. Ba na tunanin cewa da akwai wani abu da zai yi wuya a aiwatar da wannan darasin ga mata magidanta, domin ba kaya masu tsada ake buƙata ba domin gudanar da wannan ƙissar. Haka kuma ba an ce sai magidantan da suka mallaki muhallin kansu ba ne kaɗai za su iya cin moriyar wannan darasin ba. Da fatan za a jarraba yau, yanzu, domin a kawo ƙarshen saɓanin da ake samu da oga. Ya shigo kina barci sai fitsari ya tashe shi ba ki san ma ya dawo ba. Sai fitsari ya tashe ki ba ki san ma ya dawo ba, ko kuma kuna hira yana gyangyaɗi saboda hirar babu armashi. Allah ya datar da mu, amin.